Shiga ciki ko?
Kimi?
Na kawo maka abinci, na ɗaura abinci.
A'a. Zo ki huta. Ni ba daga shigowa ai ya kamata a cikin huta.
Ni ban ci na hutu ba, zan je in dafa maka abinci ne na kawo maka. Ina zan je to na huta na hutun jaki da kaya? Ai ya kamata na je na gama girki, idan na gama na kawo maka, kana ci ina ci, sai mu huta. Kaga to shikenan. Me kake so ka ci? Faɗa min abin da ranka yake sha'awar ci na je na dafa maka.
To za a samu tuwo miyar kuɓewa?
Kamar ka shiga zuciyata. Ni ma dama ita nake so na dafa na kawo maka. An gama, jira ni minti kaɗan yanzu zan kawo maka.
A'a, ki ce kawai zan taya ki.
A girkin ma?
Yi, ki je taya ki.
Ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki ji ni. Kin ga wannan zuwan da na yi? To shine na ƙarshe. Matsawar baki janye maganar aiki da kike ƙoƙarin yi ba, to zan turo a karɓar min kayana na aure da kika san na kawo.
Zan bi umarninka a yanzu, matuƙar ka bi umarnin iyayena. Don umarnin iyayena shine nawa. Zan so ka je ka samu iyayena duk abin da suka ce maka. In ka amince, na amince da kai.
Ashe ke ma kina da naki umarnin. Manya kenan. Matar manya.
Kai, a'a. Wato abinci dai irin naki da wuya a samu mai abinci irin naki. Allah.
Kana nufin na fi kowace mace iya girki?
Ai abincin ki ke daban ike da duk wata mace. Kuma babu abin da yake burge ni in ga wannan kala, in ga wannan kala an haɗa haɓa aikin bambanta da su.
To shikenan, na gode. Ga wannan.
Ai ni ya kamata in baki tukwici, ba ke ya kamata ki ban tukwici ba.
To ai ni ma ba tukwici na baka ba, kuɗinka ne hakkinka na baka.
An samu wani ɗan
Ba bonus ba ne. Kamfani sun biya kuɗi sun yi albashi.
Yaushe aka yi albashin?
An yi albashi mana. An yi albashi shine na taho maka da naka. Ka gani ko?
Ai 13 ne albashi na.
Na sani, shine zan maka lissafi. To shine a cikin kuɗin albashinka ranar na ɗauki 3,000 na baka ka je ka karɓo kuɗin ka karɓo gyaran mashin ɗinka. Ka tuna?
Eh, suna ciki?
Yawwa. A cikin kuɗin 13,000 kuɗin albashinka saura nawa?
Saura 10.
Saura 10 ko? To sai na ɗauki 9,000 na iyo mana cefanen kayan abinci. Muka ci abinci a cikin gidan nan, kaga saura 1,000. Shine na ɗauki 1,000 ka na baka hakkinka, ba zan ci maka hakkinka ba. Ka yi shiru.
Ba zan yi shirin ba. Ai ban san kuɗi na ba ne, ban san albashi na ba ne. Kuma ai ba haka muka da ke ba, ya za ki rinƙa min zamiya?
To da me nufinka? Da nufinka ba da kuɗinka za a ci abinci a cikin gidan ba? Kana namiji ina mace?
Gaskiya ne.
Ai ba zai yiwu ba. Kuɗin albashinka mana, tunda akwai kuɗinka ai dole a yi cefane da shi.
Ni ne mijinki ko?
Eh.
Ai dai ni ne mijinki ko? To an daina zuwa aikin. Kin daina zuwa aikin. Ni kuma ko da kaka na nemo in ci da ke. An daina zuwa aikin. An daina zuwa aikin.
Ban gane an daina zuwa aikin ba. Nufinka ba zan je aiki ba?
An daina.
A haba malam, ka dai gyara bakinka. In dai har kana so na daina zuwa aiki, sai dai ka je ka nemi takalmarka ka saka a kafanka, ka kama hanya ka je wajen waɗanda kuka yi yarjejeniya da su, zan dinga zuwa aiki, ka ce ka hana ni zuwa aiki. Amma ba wai ni ka gaya mun cewa ka hana ni zuwa aiki ba. Kuma mu zuba da ni da kai. Zan ga da ni da kai waye zai bar aiki. Ai ka sani ko?
Dan ke ce shugaba? Wannan yar matar ba tun wani fannin baro. To sai me kuma? In kin kora daga aiki ma ai ba ki hana tura baro ba. Ai ba ki hana tuka baro ba ko?
MJ ne. Kai. Eh.
Ai ba komai insha Allah.
Ai to ai ya.
Akwai wata magana ku daman da nake so in nema. Maganar yarinya na 'yar makwabcina wacce na haɗa ku.
Allah sarki Amina.
Eh. To, na ji shiru baka barta ta fara aiki ba har yanzu. Yanzu.
Malam Iliya. Wato akwai dalilai da ya sa kaga ban amince da cewa yarinyar za ta yi aiki ba. Wato na auna na ga yara na waɗanda nake da su wanda mahaifiyarsu ta riga mu gidan gaskiya.
Allah akbar, Allah gafarta mata.
Amin ya rabbi. Amin. Wato dalilin yin aure ma saboda su ne. Ina son idan na auri mace ta tsaya ta kula da su, ta duba rayuwarsu. Bai kamata a ce a kullum a ce yara za su tashi a hannun 'yar aiki ne wanda kawai aikinta ta yi aiki a biya ta wata ba, bai kamata ba. Wannan dalilin yasa zan aura. Shi wannan kuma dalilin shi yake sa wannan dalilin shi ya sa yake ganin bai dace ta yi aiki ba.
To, na ji hanzarinka, amma wannan hujjar ka samu mahaifinta kai masa bayani.
Gaskiya Malam Iliya ban san mahaifinta ba, saboda mahaifinta mutum ne mai mutunci da kima a idona. Wallahi wannan dalilin ya sa ban same shi ba.
To, ko da yake kakkaji ina ta faman cewa ka bar ta ta yi aiki. Ka san dai ni abin da na fahimta kai ɗan boko ne, kuma ka san daɗin boko, ka san meye boko. Kuma in ka yi batta ta yi aikin, tun da yarinya ce na ɗaya, ina ganin babu wata matsala domin gaba ake tunani. Zai amfani ta ita kanta, zai amfani karatun da ta yi. Wannan shi ne dalili na.
To kana da dalili mai kyau, kuma ni ma na da mai tarihi. To amma ka sani cewar dama ita mace tana ilimi ne saboda ba sai ta yi aiki ne ilimi kaɗai zai amfani ta wannan hanyar ba. Mace ta yi ilimi ta zauna da mijinta a ilimance ma amfanin kanta ne. Bare kuma idan Allah ya bata zuri'a za ta kula da 'ya'yanta. Abin dubawa shine dai saboda ita rayuwa da take duk wani mataki da ka hau kar ka yi tunanin cewa mai ɗorewa ne a rayuwa. Wala Allah ka samu ko ka rasa. Kowane irin lokaci za a iya samun canji. To amma ba komai, insha Allah zan duba hakan.
Babu matsala.
Eh, zan duba.
Zan da ya zo gida.
To na gode malam.
Eh, zan zo same ka insha Allah.
Na gode, na gode.
Yawa.
Na gode, sauka lafiya.
Godiya nake madalla.
Na gode.
To masha Allah.
Masha Allah. Eh.
Yawa.
Ranki daɗe, an zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ranki daɗe ya gida, an kwana lafiya.
Lafiya ƙalau ɗan yaro.
Darakta, da fatan an tashi lafiya.
Habibu. Lafiya ƙalau.
Ya kyau.
Habibu.
Allah shi taimake.
Za ka tafi wajen yaron nan mai mana fenti. Allah ka je ka ga halin da yake ciki. Ka san cewa ba nutsuwa ba ne da shi. Ka je ka duba abin da yake dan kar ya mana shirme.
Eh, wannan gaskiya ne. Ai ni na ma fi shi rawan kai ai. Bari in je, ina da
Ku taho tare fa.
umarninka ne ko nata?
To. Allah ya taimake ki.
Ɗan yaro.
Na'am, Allah ya taimake ki.
Ina so ka tsaya a bakin ƙofa.
To.
Ka kula da baƙinmu masu shigowa da masu fita.
To. A hana wasu shigowa a bar wasu su shigo kenan.
Duk wanda kai.
To an gama. Sai ka fito.
To sai na fito.
Gogon ƙarfe. Samu a can. Gogon ƙarfe. Gogon ƙarfe.
Ranki daɗe.
Wa ya gyara ofis ɗin? Ina tambayan ka. Wa ya gyara ofis ɗin?
Ni ne. Ni ne.
Shi yasa bai fita ba. Dan na tabbata duk ran da zan saka aiki ba za ka taɓa min wanda raina yake so ba.
Har na gwammaci na saka ɗan yaro ko Habibu. Su ne za su min aiki cikin kwanciyar hankali. Ka kyauta. Zan fita mini market. Kafin na daka goge ofis ɗin nan. Kaji?
To,
Okay. Ba ni jakan nan. Ba buɗewa ba, ka bani na ce. In ka gama gyaran ofis, ka wanke min mota na. Na gama shan lemo, akwai inda zan yi. Kaji?
To.
Ni saboda yanayinka da na gani gugan ƙarfe duk ka zama wani iri. Amma shawarar da zan baka da ka haƙura, kar ka sake ta.
Ne?
Kar ka rabu da ita.
Saboda
Saboda matan nan kuna zaman lafiya ne. Kuma wani abu ce maka dama ana saba tsakanin miji da mata sai ka yi haƙuri.
Ni fa duk wannan abun ba zai hana ni in kudurar da abin da yake zuciyata ba.
To ai akwai matsala.
Me ya matsala?
Yawwa, kaga idan kar sake ta, to za ta kuduri niyyar kana ƙarƙashi, kana aiki a ƙarƙashin ta, ita ma ta sallame ka daga aiki. Na kuma akwai matsala ai. Ta haifan ma da matsala.
Shikin da kana aiki a ƙarƙashin mutum kuma sai ya ta kullowa da wani salo na wulaƙanci.
A'a, kaga tana da kuɗi kuma ta fi ka fa kuɗi. Duk wani abu da kake takama da shi matan nan ta fi ka. Saboda haka ka tsaya kai nazari ka duba ka gani. Ko Allah zai sa ka gani canza ra'ayinka.
Na ji.
Kawai shi ne, amma saboda kana auren mai kuɗi in ka rabu da ita akwai matsala.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.